Ga wani sabon al'amari da ke buƙatar shi ma 'yan ƙasa su mai da hankali a gare shi. Wanga abu da aka ce ya faru a cikin wani gari Balle Kwara, wanda ke da nisan kilomita 40 da garin Torodi. Alasan Intanikar ya je ya kai ma waɗannan mutane ziyara. Mutanen da aka kashe kaltamaje takwas da bahillace guda, wani lattijo. Abinda waɗannan bayan Allah suka bari, mataye 10 da yara 55 kenan. In aka jimilce gaba ɗaya baki ɗaya, an bar marayu 65. To wagga magana ƙaƙa za a yi da ita? To fa shi Intanikar Alasan ya zana sunayen waɗanga mutane waɗanda aka kashe, kuma ya gana da iyalansu. Menene matsayin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar? Menene matsayin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa a game da wannan lamari? Saboda aka ce in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka kama mai ya kashe, marmakin ka shafa mana ka ruwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Landi ce ta yi daidai da 3 ga wata na 6 miladiya 2024. To ‘yan uwa musulmi, musamman ma 'yan Nijar, kun ji abin da Mars Dalili yake faɗa da shi da Alasan Intanikar. In baka san kowaye Alasan Intanikar, shi ne wannan da yake goyon bayan tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed. Shi na wannan wanda ya ɗauko kwano da koshiya shina gwangwan gwangwan sai an saki Bazoum, in baka sani ba. Shi na wannan wanda ya ce zai ci gaba da ɗoke lumfashi sai lokacin da aka sako Bazoum. Muka ce wallahi ashe soyayyar da yake yi ga Bazoum ƙarya ce, ba gaskiya ce ba. Dai inda soyayyar gaskiya ce, ka ɗoke lumfashin sai ka mutu duk gaba ɗaya a san da gaskiya na ka kai. Ashe kaga wannan munafunci ne. Yanzu kuma kalar yaudar da za a fito ma 'yan Nijar da ita kenan. Wai yawo suka yi, sun zo inda wai an ka kashe iyali kaza kaza kaza. To yanzu babu wata matsala, bari in tambayi mutanen Nijar, don ku ba ku zan tambaya, don ku munafukai ne, ku azzalumai ne, da kai Maras Dalili da kai Alasa Intanikar. Wai da wannan huska tashi shi Alasa Intanikar wai yake tunanin mutanen Nijar wai za su zaɓe su ya hau bisa kujerar shugaban ƙasa. Kai! To, al'umma mutanen Nijar sun ga huskokinku na gaskiya. Kun rige kun bayyana huskokinku tun a baya. Tambayan da za ni ma mutanen Nijar, saboda girman Allah, tun da partin Tarayya ya kamma mulki, shekara 10 sha wani abu ba a taɓa kashe kowa ba a Nijar, sai ka ba kanka amsa. Mutum 100 nawa an ka kashe, mata nawa an ka maida zawarawa, ‘ya'ya nawa an ka maida marayu, uwaye nawa an ka sa su zub da hawaye ‘ya'yansu sun mutu. Kun taɓa ganin Intanikar ko Maras Dalili ya kafa kyamara ko ɗaya rana shi bayani aka irin waɗannan abubuwa? In akwai wannan bidiyo, na ƙalubalance ku, ku saka mini shi yau, daga yau ban ƙara magana. In dai akwai shi, to a saka mini shi. Ashe wannan ya nuna maka ƙarya suka yi, ba kishin ƙasar Nijar ne suke yi ba. Mayaudara ne, azzalumai ne, 'yan ta'adda ne, kullum abin da suke ɗaukan mutanen Nijar wai za su iya mu mutanen Nijar wayo. A ɓulla nan, a ɓulla nan, a ɓulla nan, wai da a yaudari talakawan Nijar. Wace kalar yaudara ce taku 'yan siyasa mutanen Nijar abu su sani ba yanzu? Wace kalar yaudara ce taku 'yan siyasa matsiyata waɗanda ba ku son ƙasarku? Don ku cikin 'yan siyasa akwai waɗanda masu son ƙasa na mun sani. Wallahi da yawa wasu daga cikin 'yan siyasa, in faɗi yau da baki na ku jiya, sun zubar da makamansu na faɗa. Saboda ko siyasar da suke yi suna yi na don Nijar ta ci gaba. Akwai su, kuma muna da labarin su kuma mun san su. Amma mafiya yawan ku Ɗebabbun albarka, tsinannu, nisantattu daga rahama Allah, irin su Maras Dalili, irin su Alasan Intanikar, da karnan farauta su da a cikin social media, waɗanda ƙarancin su yayi ƙarancin da ba zai iya ambaton sunan su ba ma ni. Balle in kafa kyamara ko in dasa hoton ka yi magana a kanka. Kai awwa. Wa an matsayinka? Saboda haka wannan mutane sun yaudari Nijar. Kuma abin da zai nuna muku, ko yau Allah ya maido su a cikin mulki, abin da zai tabbatar muku cewa ba za su taɓa yin nadama ba, saboda ba su yi nadama abin da suka yi a baya, balle su yi nadama nan gaba. Ana fahimta na da kyau? Ba su yi nadama ba. Iskancin da duk sun kama mutanen Nijar, da tu'anniti, da cin mutunci, da a iza ɗiyan mutane bayan Allah sozawa, a iza 'yan ta'adda su kashe su, mutum 50, mutum 100, tun daga zamanin mulkin tarayya zauke yanzu ba a san ko mutum 100 nawa an ka kashe ba. Magana ce ta gaskiya, duk 'yan Nijar muke. Mata nawa an ka maida zawarawa? ‘Ya'ya nawa an ka maida marayu? Ba gaskiya ne ba? Uwaye nawa aka sa suka zubar da hawaye an tura ɗiyansu an kashe su? Kun taɓa samu wani munafikin ɗan siyasa daga cikin waɗanga ɓartayayyu wanda ya taɓa kafa kyamara ko a munafunce ya ce ga iyali wanda an ka kashe ma kaza, mun taho mu yi musu jaje? In akwai wannan bidiyo a saka min shi, ne a son gane shi. Saboda haka mu talakawan Nijar babu abin da ke tsakaninmu da ku su Alasan Intanikar da kai da Maras Dalili illa mummuna addu'a kawai. Allah ya isan mu mutanen Nijar akan ku. Allah ya ɗebo mu ƙasar Nijar haƙƙinta a kanku. Allah ya ƙasƙantar da ku, Allah ya walaƙantar da ku kamar yadda kuke so ku ga walaƙanci da ƙasƙanci na ƙasar Nijar. Talakawan Nijar za su ci gaba da yi muku mummunan addu'a, Alasan Intanikar. Talakawan Nijar za su ci gaba da tsitsine muku, Alasan Intanikar. Talakawan Nijar za su ci gaba da ɗebe muku albarka saboda dama ɗebabbun albarka kuke. Kun cuci ƙasar Nijar, kun cuci talakawan Nijar. Ai ba yau kake ba Intanikar cikin duniya. Ka kawo bidiyon ka guda wanda ka taɓa ƙalubalanta hukuma da ta wuce a baya na an kashe mutane, ka tafi har gidansu, ka zo wurin visit kana tambayoyi. Ka kawo bidiyo guda, munafiki, azzalumi, maciyi amana ƙasa, wanda ya mai da aljihunsa intérêtnsa kawai shine suke dubi. To wannan ta ƙare. In Allah ya so, da ku da mulkin ƙasar Nijar sai mindil mindil. Babu wani kalar yaudara, babu wani kalar zalunci, babu wata kalar shegantaka, babu wata kalar iskancin da ba ku nuna ma mutanen Nijar ba. Sun gani, sun shaida. Da haka mutanen Nijar sun san fuskokinku na asali. Ko ku ci gaba da yi ko ku zubar da makamman faɗa, wannan bayanunuka ana yi ne saboda al'ummar da ke cikin daji ba su san abin da ke faruwa ba. In sun ji ku kuna haushi, dibi suka gaskiya an gare ku. Wannan shine dalilin da yasa kawai ake mai san muku magunguna, saboda waɗannan bayan Allah a ceci rayuwarsu, su san da cewa ku maƙaryata ne, azzalumai ne. Wannan shine kawai. Amma mutanen da a cikin Nijar waɗanda sun ka san inda ake, wallahi Intanikar babu abin da ba za su iya akan ku ba. In faɗa ma magana gaskiya in ma baka sani ba. He! Maciya amana ƙasa, maciya amana talakawa, waɗanda sun reda 100 bisa 100 a zo a kashe kowa saboda a ci gaba da mulki a zan ba su kuɗi. Shi a yi mishi ministir, shi kuma wance na karan farauta wanda an ka ba shi jika 700 duk wata, shi ma a yi mishi ministir na communication. To, babu laihi. Ai inda koma ana kai masallaci ka ɗauki horar tamzaha ka da horar rigar ka jallabiya ka, ka ci gaba da istirja'i da hauƙala. Wataƙila ka samu matsayi a gobe alƙiyama, amma dai nan duniya dai, Maras Dalili, ka ƙare da matsayi a ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.